Kawai hawan jirgin ne mabuɗin ido ba, abin kallo na cikin wannan wuri, ku biyo mu ku sha kallo. Tashar jirgin ta fara ne daga wannan mashigar wadda za ta kai ka zuwa ɗakin jira na fasinja. Shi wannan ɗaki inda ake zaman jiran isowar jirgi wuri ne mai tsafta da kyan gani. A gefe ɗaya akwai katafaren allo ɗauke da taswira da sauran bayanai da suka shafi wannan jirgi da hanyoyin da yake zirga-zirga a kansu. Fasinja na da damar duba wannan allo a yayin da suke jiran isowar jirgin da za su hau. Kasancewar shi na farko a tarihin wannan gari, jama'a sai zuwa suke don ganewa idon su wannan ci gaba.
A halin yanzu muna tashar jirgin ƙasar garin Abuja. Lallai akwai burgewa matuƙa. Zan je tashar jirgin sama ne, ban yi tsammanin haka wannan wuri yake ba, gashi kuma kyauta ne har tsawon wata 6. Shi ya sa muka yanke shawarar zuwa nan don ganewa idonmu wannan jirgi a maimakon hawa mota. Lallai wannan wuri ya ƙayatu, ina shawartar mazauna Abuja su sami damar ziyartar nan wurin don su ma su gani kuma su hau a kyauta.
A wani gefe daban na wannan ɗaki akwai ma'aikata masu sayar da tikitin shiga jirgin ga duk mai buƙata.
Wannan ita ce taswirar hanyoyi da jirgin ke bi. Tun farko an bar shi kyauta ne tsawon wata 2, amma shugaban ƙasa ya nemi a ƙara lokaci har zuwa ƙarshen shekara. Don haka daga yau har ƙarshen Disamba wannan shekarar ta 2024 kyauta ne. Wannan gefen wurin sayen tiketi ne, amma tun da yanzu kyauta ake hawa, fasinja zama kawai zai yi a wannan wuri ya jira zuwa jirgin da zai shiga. Idan kai mazaunin Abuja ne, ya kamata ka leƙo don ka more wannan dama da shugabar ƙasa ya bayar.
Ga duk mai buƙatar shiga wannan jirgi, abin da zai yi kawai shine shiga ya bi layi don tantancewa da binciken da jami'an tsaro ke yi na kayan fasinja kafin shiga. A nan kafar bene ce wadda za ta kai ka inda wannan jirgi yake a tsaye yana jiran masu shiga kamar yadda kuke gani. Gashi nan an ƙawata jikinsa da launin fari da kore, wato tutar Najeriya, wadda mun san kalar fari na nuni da zaman lafiya, sai kore mai alamar ɗimbin arzikin noma da ƙasarmu take da shi. Cikin jirgin an ƙawata shi kuma an tsabtace shi, ya yi kyau da burgewa tamkar a ƙasar Turawa.
Kamar yadda kuke gani a nan, muna cikin tafiya ne, hawan jirgi na na farko zuwa Abuja daga Kaduna, shi ma abun sha'awa ne da burgewa. Don ji nake kamar ina Koriya ko China, nan kuwa a garin Abuja muke wannan yawo. Sai dai fa babu mutane da yawa saboda bai jima da fara zirga-zirgan ba. Idan kana kusa da ɗaya daga cikin tashoshin tsakiyar birni, Wupa, Kukwaba, zai yi kyau ka jarraba ɗana wannan jirgi don za ka rage kuɗin abin hawa. Bari mu leƙa sauran sashen jirgin.
Kowa na annashuwa da nuna gamsuwa da irin wannan katafaren aiki. Bayan mun tashi daga tashar cikin gari, kafin mu isa inda za mu sauka, sai da aka tsaya a tashar Stadium domin ɗaukar fasinja. Haka aka yi a unguwannin Kukwaba 1, Kukwaba 2, Wupa, Idu har zuwa Basanjiwa. A wannan tsagin ana kwashe akalla minti 30 zuwa 40 ana lilawa cikin lunguna da saƙon birnin Abuja mai faɗin gaske. Lallai abin sha'awa ne irin ci gaban da ɗan ƙasa ke so ya gani kenan. Ganin kuɗin hayan mota ya tashi, irin wannan yana rage wahalhalun sufuri ga jama'a. Abin a yaba ne, sannan muna fatan gwamnati za ta ƙara ƙaimi wajen faɗaɗa wannan aiki don sauran wurare da mutane su amfana. Wannan wuri ya tsaru, ga tsaro, ga na'urar sanyaya ɗaki tana ciki, sai dai nan da wani lokaci za a fara biyan kuɗi.
Ina shawartar gwamnati da ta tabbatar wannan aiki ya ci gaba. Ina fatan nan da shekara 5 za a ga canji mai ɗorewa.
Jama'a na nuna jin daɗinsu a kan wannan katafaren aiki. Hawanmu wannan jirgi na cikin tarihi ganin shi ne na farko a wannan gari. Gaskiya na ji daɗin abin, ya burge ni, ya saka ni annashuwa domin wuri ne komai a nutse yake. Mun ɗauki hotuna, mun yi bidiyo, abin kamar ba gaske ba, amma gani cikin birnin Abuja a jirgin ƙasa, lallai akwai burgewa. Ya kamata a ƙara wayar da kan mutane don su zo su ji yadda wannan jirgin yake.
Akwai makamancin wannan jirgi a Lagos wanda ke ɗaukar fasinja zuwa wurare da dama irin su Marina zuwa National Theatre har Alaba sannan ya dawo Marina. Tikitin na kamawa daga Naira 250 zuwa 750. Duk da haka ana sa ran makamancin farashin a Abuja har zuwa watan Janairun shekara ta 2025. Idan ka ji daɗin kallon wannan bidiyo sai ka yi mana like sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka samu sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura shi. Wannan jar fata ne matuƙin jirgin, ba abin mamaki ba ne ganin wannan katafaren jirgi amma ana sarrafa shi da waɗannan 'yan malatsan. Wannan shine irin ci gaban da harkar sufuri ta samu wannan duniya da muke ciki. Nan ne tasharsa ta filin jirgin sama na Abuja, kamar yadda aka gani wurin ya ƙayatar ga tsari da ban sha'awa. Ganin yadda aka bar wannan jirgi don hawa kyauta zai ba da dama ga mutane su gane wa idonsu wannan katafaren aikin ci gaba. Ina shawartar mazauna Abuja da su samu lokaci don su ziyarci wannan tasha ta jirgin ƙasa na Abuja don su more wannan hawa na kyauta kafin a fara biyan kuɗi. Daga ƙarshe ina fatan za a faɗaɗa wannan aiki zuwa sauran sassan birni irin su Asokoro, Maitama, Guzape da kuma sauransu.